Lalle kam, wato aikin ɓir in ji tusa. A yau fa ta riga ta tashi, ko mu ce asiri ya tonu, ko mu ce hankalin marasa gaskiya ya riga ya tashi. Domin tabbas an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. To a yau ne fa asirin wannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka ya tonu, da kuma waɗannan manya-manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai da kuke gani ta ƙasar Hausa ya tonu. Kuma a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu warware muku zare da abawa, ma'ana za mu tona muku ainihin gundarin maganganun da ya kamata a ce kun sani a yanzu, musamman ma akan abubuwan da ake matuƙar ɓoye muku. Ina fatan mai sauraro, mace ko namiji, ya samu guri, ta samu guri, ka zauna, kin zauna domin jin ƙwansu da kwarkwatarsu dangane da juyin wainar da ake yi wa siyasar Najeriya a yanzu a wannan lokaci. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da mafi yawancin mutane suke yawan kiran mu a waya, wasu kuma suke mana magana a WhatsApp. Ina waɗanda suke son, ma'ana suke buƙatar harkar YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yawo a faɗin duniya, ma'ana a san waƙoƙinsu a faɗin duniya. Ina kuma waɗanda suke so waƙoƙinsu, bidiyon waƙoƙinsu a ɗora musu yi a YouTube channel domin a san su a faɗin duniya. Ina kuma waɗanda suke harkar comedy, da kuma waɗanda suke harkar fina-finai, da kuma waɗanda suke harkar project ko program ko kuma wani dai labarai na daban, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu, ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin ku kanku ku dinga ɗora hajojinku a kai kuma a san ku. Sannan kuma ga waɗanda suke so za su siyi YouTube channel, ma'ana YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikinsa, wanda an riga an tara subscribers da yawa, sai dai mutum ya ɗora aiki, ko kuma wanda aka buɗe shi aka fara biya. Nan ma dai mutum zai iya mana magana kai tsaye domin ƙulla kyakkyawan kasuwanci. Ina kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar ma'aurata, wanda yake da aure ko kuma wanda ba shi da aure, wanda yake so za a yi mishi waƙar aure ko kuma wani abu makamancin haka. Kai kanka ba a barka a baya ba. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta siyasa ko kuma waƙa ta soyayya, ko kuma wanda suke so za a waƙe musu wani, wala mace ko namiji. Duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Bari mu dawo wa ainihin abin da ya zaunar da mu dangane da harkar siyasar Najeriya a yanzu, musamman ma mafi yawancin ƙarfi, wato arewacin Najeriya. Tabbas kamar yadda aka faɗa da farko, wohoho, asirin wasu jigajigai yana dab da tonuwa, ko kuma mu ce ya ma riga ya tonu. Domin tabbas mun fahimci kalar wariyar da ake yi mana a faɗin Najeriya. Domin wariyar da ake mana, mafi yawancin manya-manyan 'yan siyasa sukan ɗauki 'ya'yansu su fitar da su ƙasashen waje, su je su yi karatu mai inganci mai matuƙar aminci, mu kuma 'yan uwanmu da 'ya'yanmu su zauna cikin yunwa da fatara da wahala. A yanzu talakan Najeriya idan har yana da gata ne zai yi karatunsa cikin kwanciyar hankali. Amma kuma idan har talaka ba shi da gata, baka san kowa ba, babu wanda ya san ka, ka sani cewa ko da za ka yi karatu, to tabbas za ka yi karatu a matuƙar wahala, musamman ma idan za ka yi karatun gaba da secondary school. To fa tabbas sai jikinka ya gaya ma, daga ƙarshe ma kai da kanka za ka haƙura. Idan ku har aka ce kana so za ka yi karatu, to fa tabbas jikinka sai ya gaya ma. 'Ya'yan manya kuwa waɗanda suka sani da kuma waɗanda aka san su, musamman ma idan kana da kuɗi, ka sani cewa karatun ma ba sai ka je ka yi ba, kuma har ka gama karatun gaba da secondary school ko carry over ɗaya ba za ka samu ba, domin za a wanke ma ita fefes da sabulu har ma da soso. Ma'ana dai za a baka kwalinka ba tare da sai ka yi wani gyaran carry over ba. Idan ku har aka ce baka da wani, lalle kam ai dole duk da ka yi ƙoƙari, in kai wasa sai ka haɗa da addu'a sannan za ka tsallake a gurin malami. Ya kamata a ce gwamnatin ƙasarmu ta dubi mutane irina Irinku, irinsu, musamman ma marasa aikin yi da ma masu aikin yi.